Ni dama tuntuni, kamar yadda duk wanda ya sani ina faɗi, ni a irin ƙasashenmu na Afirka, musamman irin ƙasa irin ta Najeriya, wanda take da haɗaka kala-kala, haɗaka ta addini, haɗaka ta ƙabilanci, haɗaka ta ɓangaranci, haɗaka ta siyasa, wannan ina ganin kaza ne, wannan ina ganin kaza. Irin wa'annan ƙasashen da suke cike da cakwakiya, ban taɓa yadda da yaƙi a cikinsu ba. Domin yaƙi a irin waɗannan ƙasashen, a irin ɗabi'arsu, to bai cika ba da wata fa'ida ba. Bai cika ba da wata, wani ko yana da gudumawar da zai bayar, amma saboda ɓangaranci yana ganin rigimar ba a yankinsa ba ne, to ba zai saki jiki ya ba da gudumawar da ta dace ba. Wani ko yana da gudumawar da zai bayar, saboda bambancin addini ba lalle ba ne ya saki jiki ya ba da gudumawar kamar yadda ya kamata. Wani kuma saboda wani manzur ɗinsa siyasi, wani ra'ayinsa na siyasa, ba lalle ba ne ya saki jiki ya ba da gudumawar da ta dace. To ƙaddara ma du babu wannan ɗin, kowa zai yi iya ƙoƙarinsa. Kamar yadda muna jinjina wa jami'an tsaro, ba mu taɓa ganin, ba ma zargin su da rashin iyawa ko gazawa. To amma akwai arƙala da dama, akwai abubuwa da dama na matsaloli wanda su da kansu su ma suna kokawa na ƙarancin kayan aiki, ƙarancin adadi da makamantansu, wanda suke bayuwa ga ba a samun yadda ake so. To ko duk za a samu wannan ɗin, wato akwai kayan aikin, akwai komai, ai in dai har za a iya yin sulhu, sulhun ya yiwu, to duk ya fi komai alheri, tunda Allah ne ce wasulhu khair, wasulhu khair. To shi yasa mu ra'ayinmu a irin waɗannan ƙasashen wanda yaƙin nan mun gan shi. Yanzu mu da muke wannan yankin na North East, ba wanda zai zo mana wata magana akan yaƙi. Mun san ɗabi'ar yaƙi don mun gan shi. Saboda haka galibi, wato abin da Bahaushe yake cewa ne, idan giwaye biyu suna faɗa, ciyawa ke shan wahala. Wa'annan 'yan tada zaune tsayen da su da gwamnati in suna yi, talakawa su suka fi kowa shiga cikin halin kaka na kai. Shi yasa babu wani wanda ya yi mu'ayashar irin wannan zarafin wanda zai ƙi goyon bayan sulhu, sai dai sulhun wani iri, wannan mu shine maganar da muke. Amma wallahi tallahi, wai in dai ta hanyar yaƙi ne, wai wani kullun ya ta kwakwazo yana cewa a shiga dajin, a je a bombing ɗinsu, a yi wane ne, ta sama ta ƙasa ta menene, me ba a yi ne? Babu wani sabon salo. Wannan ɗin in ka ce wannan ai an yi. Yanzu ka ɗauki jihar Zamfaran nan, irin abin da ya faru da musu ma ya faru da su, an kashe network, aka ware wani wasu watanni, aka ce wai ana nan ana ta rugudan wuta daga sama, ana menene, dan girman Allah me ya canja? Sai ma ƙara lalacewa da abin yayi daga baya. Yau ka ce wannan ne, a je a rutsa su, a yi menene, a yanke musu komai na wane ne da kayan abinci da wane ne, mu mun ga wannan babu adadi. A nan za a ce an yanke kaza, an katse network, an yi menene, an jiga, za a je a wannan ɗinsu. Kuma a ƙarshe in wannan wa'adin da aka ɗiba ya ƙare, kuna jira za a ce komai babu, sai kaga abun ma kamar sabo ya dawo. To wayannan abubuwan Allah kaɗai san haƙiƙaninsu da irin makirce-makircen da suke cikinsu. Duk a ƙarshe sai kaga talakawa ne za a taurin an ɗauke network ɗin nan, talakawa ne za su cutu. Su ne za su shiga cikin halin ƙaƙanikai, kasuwanci su kurkuce, abubuwa na mu'amalar yau da kullum da harkokin rayuwa su lalace. Kuma ƙarshe kaga wannan wahalar ta tafi wato a bila fa'il, ba tare da wani abu da aka amfana da shi ba. Sai kaga duk an gama wahalar da mutane, an sa dokoki da menene, a ƙarshe sai kaga duk wannan lam yujdi nafa'an, bai amfanar da wani abu ba. To duk maimakon wannan, in dai za a yi sulhu da zuciya ɗaya, kuma ita gwamnati ta fi kowa sanin hanyoyin da za a yi sulhu, to wannan shi fa alheri. Mu wallahi wannan shine ra'ayin mu, iya abin da muka fahimta kenan. Mu shine abin da muke, amma abin da muke kira shine wannan sulhun in za a yi shi, to a ji tsoron Allah, a yi sulhu na gaskiya, a yi sulhu irin wanda ya dace, wanda zai taka rawar gani wajen a kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Kuma 'yan ta'addan nan kala biyu ne. Wallahi daga cikinsu akwai wanda in dai za a yi sulhun da gaske, a shirye suke su karɓe shi. Su ma sun gaji da rayuwar zubar da jini, Tunda kullum ai su musulmi ne, suna ikirarin musulunci. Sai da nan sannan kuma da yawa sakonnin malamai yana isa kunnuwansu na su ji tsoron Allah, su sani in Allah ya damƙe su suka haɗu da Allah suna wannan ta'asar, wallahi tallahi ba za su ga da kyau ba. Ƙarshen su ba zai yi kyau ba. Tun a nan duniya in ba su tuba ba, sai Allah ya wulaƙantar da su, sai sun yi mummunan ƙarshe. Sannan kuma in suka haɗu da Allah akan wannan miyagun ayyukan, haɗuwarsu ba za ta yi kyau ba. Saƙonnin malamai suna samun su, kuma a matsayinsu na musulmi dole suna da alwa'izun nafsi. Dole dole su ma sun san abin da suke yi ba daidai ba ne. To akwai wanda suna neman mafita a cikinsu. In suka samu sulhun na gaskiya za su karɓe shi, kamar yadda sun yi ta furuci a baya, an ga videos ɗinsu a baya suna faɗa cewa in za a yi sulhun na gaskiya suna shirye da shi. Akwai kuma kangararru wa'anda su sun shirya su yi ta rayuwa a haka su mutu a haka. To wannan kuma sai a yi fito na fito da su har Allah ya sa a cin musu. Dandazon wa'anda suke son su watsar da wannan ta'addancin su tuba su zama mutane, ba za a rufe musu wannan ƙofar ba. To saboda haka mu kiran da muke yi shine wallahi sulhun nan ya fi alheri. Kuma duk wanda suke daidai da su karɓi sulhun, wanda har suke turo da wakilansu a zuwa zauna a yi zaman sulhun, kar a ruɗu da maganganun wasu da suke cewa ai ba wani maganar su, ai ba menene kaza kaza, suke bata abin. A karɓe su a yi sulhu da su. Wanda suka kangare, su wa'annan da suka karɓi sulhun da gaske suke, su ma suna da gudumawar da suke bayarwa wajen a cimma irin wa'ancan kangararrun. To wannan shine abin da ya kamata a irin wa'annan ƙasashen namu. Wai kai ta kwakwazan cewa wai a zo a yaƙi, a yi menene, a yi menene. Yaƙin nan babu abin da yake haifarwa, dan da zai haifar zuwa yanzu da ya kamata a ce an kawo ƙarshen matsalolin, domin tun da suka bayyana a cikin yaƙin ake ƙoƙarin a shawo kansu suke. Amma sai kaga maimakon a magance su a nan da suka bulla, sai kaga ma sun ƙara bulla a wani wajen daban. Da abin nan ai a jiha ɗaya ne, a jihar Zamfara. Daga nan sai gashi ba a je ko ina ba, ya shigo Katsina, ya shiga Sokoto, ya shiga Kebbi, ya shiga Neja, ya shiga Kaduna, ko ya shiga wasu sassa na Nasarawa, ya ta bulla. Kaga kenan abun na so yake yi, faɗaɗa yake yi. Kuma duk ana nan ana ta yaƙin. Ashe in za a samu wata hanyar, ko in hagu ta ƙi a koma dama, za a samu wata hanyar, ba laifi a bita. Saboda haka mu kiran da muke yi, waɗanda wannan abun ya shafa, wanda suke da ruwa da tsaki, su ji tsoron Allah, su yi sulhu, sulhu na gaskiya, sulhun da suka san zai amfanar da ƙasa, zai amfanar da talakawa, zai yi tasiri. Mu wannan shine kiran da muke musu. Su sani in sun yi haka sun bar legacy, su sani in sun yi haka sun kafa tarihi. Ko musamman shi babban ministan tsaro ya samu shaida cewa ya yi ƙoƙari lokacin da yake gwamna, ya tare faruwar waɗannan abubuwan a jiharsa saboda irin bibiyar abin da yake da tattaunawa da yake. Yanzu ma yana so ya amfani da irin dabarun da yake da shi wajen su ga cewa wato sun yi duk mai yiwuwa wajen an tattauna an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Sauran ɓangarorin tsaro da muka ambata na shi mai ba wa shugaban ƙasa shawara da sauran jami'an tsaro, a shugabannin tsaro, duka su ma suna goyon baya, suna iya bakin ƙoƙarinsu. Sai mu kyautata musu zato kuma mu bi su da addu'a, kamar yadda lokacin da gwamnati ta ƙaddamar da yaƙin a kansu, ai addu'a muka yi Allah ya taimake ta. Yanzu kuma da ta ga cewa to bari a yi sulhu, nan ma addu'a za mu mu ga abin da Allah zai yi. Ba wai mu ta sukar abu, mu ce ƙarya ne, mu ce kaza, mu ce ba zai yi, wannan ba daidai ba ne. Ni ina ganin kuskuren malaman da suke ta wa'azi suna sukan lamirin abin, suna cewa ba zai yiwu ba, suna mummunar fassara wa abin. Wallahi ba daidai ba ne wannan abin da suke. Fatar mu dai Allah ta'ala ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan sulhu Allah ya tabbatar da shi, kuma Allah ya sanya albarka cikinsa. Waɗanda suke da ruwa da tsaki a ciki, Allah ya ba su ikon su yi sulhu, sulhu mai ma'ana, sulhu wanda zai kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Muna roƙon Allah ba dan halin mu ba, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Ƴan uwanmu da suke cikin ƙalubale a ƙasar Filistin da zirin Gaza, muna roƙon Allah ya ba su nasara akan makiya. Allah ya karya Amerika da ita da ƙawayenta da suka yo dafifi suke ta zuzuta wannan abun. Allah ya kawo ƙarshen su. Allah kada ka cika musu burinsu.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmoud Adam.